Cire jerin sunayen shugabannin Hezbollah da ƙasar Isra'ila ta fitar akan su ne a harata a wannan shekara ta 2025 kafin ƙarewarta. Kafofin yaɗa labarai na Isra'ila sun rawaito cewa Isra'ila ta kammala wani sabon jerin sunaye da ke ɗauke da manyan jagorori na ƙungiyar Hezbollah a Lebanon aƙalla guda 11, yayin da ta farmaki na ɗayan, wato shine kwamandan tsaron Hezbollah wanda ta halaka shi a wannan sati da ya gabata. Rahotanni da kafafen watsa labarai na Isra'ila suka fitar akan shirin ƙirƙirar sabon jerin sunaye wanda suka tabbatar da sun kammala shi domin bayyana zurfi na wannan al'amari da yake ƙara shiga tsakanin ɓangaren Hezbollah da ɓangaren Isra'ila. Wannan mataki ba kawai wata sanarwa ba ce ta ɓangaren siyasa, amma alama ce ta Tel Aviv tana ƙara matsa ƙaimi wajen neman raunata ƙungiyar Hezbollah ta hanyar kai farmaki ga manyan kwamandoji da kuma jagororinta masu tsara dabarun yaƙi. A cikin watanni da suka gabata, Isra'ila ta mai da hankali sosai akan kakkaɓe manyan shugabannin da ke ganin suna da rawar takawa kai tsaye ga ayyukan sojin Hezbollah. Ƙirƙirar sabon jerin sunaye yana iya nuna cewa akwai shiri na tsanantan farmake-farmake na kwararar bayanan sirri, wato precision strikes, a nan gaba. Musamman idan aka yi la'akari da halin da ake ciki, halin da ke ƙara ta'azzara akan iyakar Lebanon da Isra'ila. Haka kuma wannan labarin yana iya kasancewa wani ɓangare ne na yaƙin tunani, psychological warfare, da Isra'ila ke yi domin hargitsa tsarin tsaron Hezbollah tare da sa manyan jagororinta shiga damuwa da kuma ɗaukar sabbin matakai na ɓuya. Duk da haka, wato Hezbollah tana da dogon tarihi na sabunta tsarin tsaronta da kuma kare manyan shugabanninta, wanda ke nuna cewa wannan tasiri ba zai kasance mai sauƙi ta ɓangaren Isra'ila ba domin aiwatar da shi, domin sun daɗe suna gwabzawa da ita tsawon shekaru. A kowane hali, wannan sabon jerin sunaye na Isra'ila ta fitar, wato shirin fitarwa, yana iya zama wani babban sabon babi na rikici da ya daɗe yana ci gaba. Wannan kuma na iya ƙara zafafa matsin lamba a yankin tare da ƙara ta'azzaran ɓarkewar wani sabon rikici mafi girma idan har ɗaya daga cikin ɓangarorin ya kuskura ya ce zai tayar da fitina a nan gaba. A yayin da a halin da ake ciki yanzu ma Hezbollah sun riga sun alkawarta cewa wannan al'amari da aka musu na farmakan kwamanda ɗaya daga cikin kwamanda ɗinsu, to wannan al'amari ba za su bar shi ya tafi a haka ba, lallai sai sun yi ramuwar gayya, yayin da su ma sojin Isra'ilan suke tabbatar da cewa suna tsaye suna buɗe ido a dare, rana ko safiya, suna jiran wannan ramuko da zai zo domin su fuskance shi, kamar yadda suke tunanin cewa wannan farmaki da suka yi ba fa zai tafi a banza ba, kamar yadda suka san al'adar 'yan Hezbollah. 'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura da jerin sunayen nan guda 11 da Isra'ila ta fitar, yayin da ta ce ta halaka guda ɗaya, wanda yanzu saura guda 10, cikin su har da Na'im Qasim? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.